Ne kashi na 10. Are you serious, Kamal, zaka bi ni Yola? Cewar Majid cikin tsananin mamaki. Of course abokina, yaƙin ka nawa ne, so we are together in this, insha Allah, Kamal ya bashi amsa. Rungume shi Majid yayi yana masa godiya. Ni a gani na Zara, ki yi haƙuri, ki yi wa iyayenki biyayya, ki so abin da suke so shine mafita. Saboda ƙin bin umarnin Daddy ne ya kai ki ga wannan ƙaddarar, amma wallahi maganar sa har raina ina goyon bayan ta in dai gaskiya kike so in faɗa miki. Cewar Jidda lokacin da ta je gidansu, don ita ma yanzu ba ta aikin, ta ajiye tukunna. Gyara zama Zara ta yi ta ce, Jidda, biyayya ai ta zamar min wajibi. Zan aure shi, amma abin da nake so ki gane, sai ya zaɓi kabari akan ya zauna da ni. In kuma kika samu ya fi ki sanin hanya, sai labarin ya sauya, cewar Jidda tana dariya. Duka Zara ta kai mata tana faɗin, ai ni hanyoyina suna da yawa, sanin su sai Allah. Yau su Majid suka shigo garin Yola don zuwa su ba Zara da iyayenta haƙuri. Hannu biyu aka tarbe su, Mami ta sa aka yi musu 19 ta arziki. Bayan sun gaisa ne Majid ya sa ƙafafunsa a ƙasa ya ce, hawaye na biyo idanunsa, Mami, ke uwa ce kuma na san zafi da raɗaɗin da kike ji a duk sanda kika ga halin da Zara take ciki. Wallahi Mami, ƙaddara ce, ban taɓa yi wa kowa fyaɗe ba sai ita. Maybe ta hakan ƙaddara ta shiryo aure na tsakanina da Zara. Wallahi Mami, na miki alƙawarin kulawa da Zara sama da rayuwata, raina fansa ne ga farin cikin ta. Mami, zan zamo bawa a gare ta wanda baya buƙatar ‘yanci. Ku yi haƙuri ku yafe min, ya faɗi cikin matsanancin kuka. Ita kanta Mami kukan take, Maina ma sai da ya share ƙwalla, yayin da ita ko uwar gayyar ta ja wani dogon tsaki ta miƙe ta bar gurin. Shi kuwa bayan ta ya bi da kallo. An yafe ma tuntuni, ka ji yaro na, Allah ya kyauta gaba. Ita kuma waccan drama doll ɗin, kar ma ka damu da abin da take yi, cewar Mami tana murmushi. Allah ya baku zaman lafiya my son, sai dai ina so ka sake jajircewa, kai namiji ne, cewar Maina yana dariya. Ba Majid ba, hatta Kamal ya ji daɗin tarbar da aka yi musu, shi yasa suna komawa Kaduna suka fara neman transfer don tafiya yaƙin soyayya. Kafin ka tafi ya kamata ka je gidan su Farida ka dawo da ita, don kaga ta jima a gidansu, cewar Momi cikin kulawa. Momi, ki barta, na san ta sarai, wallahi za ta dawo. Muna zaune za ki ji ta dawo. Ni ba korarta na yi ba, jin labarin Zara ya sa ta guje ni. Momi, laifin da zai gogu shi ake zuwa ba da haƙuri. Wanda ko ba zai gogu ba ko maganarsa ba a yi. Kin ga Zara jini na ce, ba ni da maraba da ita, cewar Majid yana dariya. To ai ni za ni idan bikin su Fatima, duk da komai ba a cikin natsuwa za a yi ba. Mamanta ta zo min, Allah ya sanya alkhairi. To sai kin dawo, ya faɗi yana dariya. An yi approving transfer ɗinsu, don haka packing suka yi shi da Kamal to Yola. Wani abin daɗi, Maina da kanshi ya ba su wani ɓangare daga gidansa su zauna domin su kammala arranging. Wannan abu ya fi komai yi wa Majid daɗi ba da wasa ba. Bayan wata 2 cikin Zara yanzu watansa 7, tana samun kulawar da ta dace a gurin iyayenta da 'yan uwanta. Kullum tsanar Majid ƙaruwa take a ranta, musamman yanzu da ya zo ya tsare musu gida, ji take kamar ta hayo 'yan daba su kashe mata shi ta huta. Yau da ƙyar take iya tashi don gaba ɗaya jikinta nauyi yake mata. Saukowa ta yi a gadonta ta nufi toilet ta yi wanka sannan ta ɗan ji daɗi. Amma dai ko ina ciwo yake yi mata. Kamar kullum takan ɗan fita motsa jiki sabida kumburar da ƙafafunta ke yi. Ai kuwa fitowarta kenan suka yi kicibus a karo na farko tun bayan dawowarsu gidan. Da sauri ta juya za ta koma cikin gidan cikin tafiyar masu ciki, hannu a kan kwankwaso. Ai kuwa shi ma hannun ya ɗora ya shiga kwaikwayonta yana tura ciki a gaba. Daddy da Mami da ke tsaye bakin window sosai abin ya ba su dariya ganin bai daina ba har sai da ta shige falo sannan ya koma yana dariyar cimma nasara. Dan dama bai so ta fita ne, dan yanzu ƙirarta ta ma fi da fitowa, shi kuma ba zai jure ganin wani na kalle masa ita ba. Yau ‘yan uwan Maina suka kawo mata ziyarar bazata, ga Zara a turtse da ciki a gaba, kunya ce ta kama su su duka kowa na gidan, dan ba su san me za su ce ba, gashi har da mahaifiyar Maina aka zo da sauran yayye da ƙanne.
Wai Maina, Zahra'u aure aka mata baka sanar da mu ba, cewar Kawu Bello, yaya ga Maina. 'Yan soshe-soshe duka suka fara yi, an rasa jarumin da zai fara ba su amsa, don falon kowa sauraron amsar yake. Shigowar Majid falon bai san sun san ya shigo ba saboda tashin hankalin da suke ciki. Tsayawa yana karantar abin da ya faru da ya sa kowa natsuwa haka. "Maina, ko baka ji ba ne? Na ce aure ka yi wa Zara ba tare da ka sanar da mu ba," cewar Gwaggwaji, mahaifiyar Maina. Da sauri Majid ya ƙarasa tsakiyar falon cikin ƙwarin gwiwa ya isa gaban Zara wacce take ji dama ƙasa ta tsage ta shige. Ga wasu siraran hawaye da ke biyowa idonta. Hannu ya sa ya kamo ƙafafunta ya miƙar da ita tsaye yana faɗin, "Oya, taso mu tafi asibiti madam. Motar ta zama ready kuma saura mu je ki ci gaba da kukan allurar." Dubansa ya kai gun Maina ya ce, "Daddy, don Allah ka dinga mata faɗa. Ba ta bin dokar likita, kuma dai ka ga lalurar da ta sa aka mana aure. Don lafiyarta ne, amma ba ta jin magana sam. Wai ita haushinta ƙin yin taron bikinta ne har yau bata huce ba. Na ce ta kwantar da hankalinta, in ta sauka lafiya Daddy zai haɗa mana big wedding," ya faɗi yana ja mata hanci. Ita ko mamakin kalaman nasa ya sa ta ko motsin kirki ta kasa yi, sai ma sunna kai da take yi a ƙirjin shi. Kallon shi ya kai gun Gwaggwaji, da sauri ya duka ya ce yana sosa ƙeya, "Don Allah ku yi haƙuri, ban lura kuna nan ba. Barkan ku da warhaka, da fatan kun zo lafiya." Fara'a ce ta bayyana akan fuskokinsu, suka amsa gaisuwar cikin sakin fuska saboda sun fahimci shine mijin Zara. Daddy ko tsananin mamaki da Majid ɗin ya bashi sai da hawaye ya taru a idonsa. Lallai Zara ta yi dacen mijin da ba zai bari ta kunyata ba. Gashi dai ya rasa abin cewa, amma a cikin hikima ya sa masa magana a baki cewa ba ta da lafiya ne yasa aka ɗaura mata aure. Kai, lallai yaron nan wonderful ne. "Maza Majid ku tafi asibitin, please, ka yi driving da kulawa," cewar Maina cikin fara'a. Ba musu Zara ta bi shi yana riƙe da hannunta zuwa mota, dan a zatanta wasan zai ƙare ne a iya motar. Bayan fitar su ne Maina ya fara magana, "Ku yi haƙuri, na ji nauyin da ya sa na kasa zuwa sanar da ku duba da cewa yanayin aiki kuma kuna Gombe. Zara lalurar ciwon mara ta haɗu da ita, inda watannin baya har asibiti ta kwanta, ƙarin jini da oxygen ba wanda bata going through ba. Shi ne yasa likitoci suka bamu 24 hours a mata aure, don matsalar na da alaƙa da hakan, shi yasa na bari sai ta haihu, in za a yi taron sai na sanar muku, ya faɗi yana ware ido, dan bai taɓa ƙaryar da ta kai girma da farashin wacce ya a yanzu ba. Sosai suka fahimce shi, suka mata fatan samun lafiya da kuma fatan sauka lafiya. Wannan kenan. "Stop the car," cewar Zara ba tare da ta kalli gefen da yake ba. "What is wrong?" ya faɗi ba tare da ya tsaya ɗin ba. "Jakin ina ne kai? Na ce ka tsaida mota, ko baka ji ne?" ta faɗi a fusace. Dariya yayi mai ƙayatarwa sannan yayi ƙasa da muryarsa, bakin shi saitin kunnenta ya ce, "That is the way it works in the real world of jakuna, madam," ya faɗi yana cije leɓɓansa. "Wallahi idan baka tsaida motar ba." Dariya yake mai rai da lafiya dan shi yanayin nata ya masa. "Rock out with me please," ya faɗi cikin tsokana. "In banda kai ɗan dabba ne, ta ya za ka yarda ka haɗa hanya da ni? Ko da yake ban yi mamaki ba, la'anannen Allah zai iya yin abin da ya fi haka ma." Maganar ta bige shi amma sai ya shanye ya ce yana murmushi, "Na ji, koma meye ki faɗi, ni dai ba zan tsaya ba sai na je na duba lafiyar baby na da ke cikin ki. Secondly, ga wasu 'yan sanda can a gabanmu, inda buƙatar neman taimakon tsaida ni," ya faɗi yana shafa gemunsa. "I'm not going to scream for help if that's what you are asking. This is between me and you. Da kaina zan yi maganin ka wallahi, ƙaramin ɗan iska ne kai," ta faɗi kamar za ta shaƙe shi don baƙin ciki. "That is the way I see it too," ya faɗi gami da mai da hankalinsa kan tuƙi.
Kifa kanta ta yi a kan cinyarta ta fashe da kuka da ke nuna zallar baƙin cikin da take ciki. "Ki tashi zaune, kin danne min baby, in ba haka ba wallahi zan sa hannu in ɗago ki," ya faɗi muryarsa ba wasa. Cike da mamaki ta ɗago kanta a karo na farko da ta kai dubanta a inda yake. Murya can ƙasa ta ce, "What father of the year attitude is this? Do as I said or else," ya faɗi yana murmushi. "Or else what?" ta faɗi hawaye na biyo idanta gami da miƙewa zaune tana ci gaba da kukanta. Kukan jin shi yake har ransa, amma bai nuna ba dan akwai buƙatar ya nuna jarumtarsa. Har suka iso asibitin da suke aiki shi da Kamal, bata daina kuka ba. Fita ya zagayo ya buɗe mata ƙofa ya ce, "Fito, in kuma ba za ki iya ba in ɗauko ki." Bai gama rufe baki ba ta sa ƙafafunta waje ta fito don ta tsani ko hijabin ta ya riƙe. Direct office ɗinsa ya kai ta, sannan ya mata umarni da ta hau gadon da ke office ɗin na duba marasa lafiya. Harara ta watsa masa ta ce, "Allah ya isa tsakanina da kai, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba har abada. Ki adana kalamanki har zuwa ranar da zan zo neman yafiyar, amma yanzu ba shi bane a kan layi. Oya, zo ki hau gado, ko in zo in hawo da ke," ya faɗi cikin tsare gida. Fahimtar da ta yin abin da ya dace ɗin ne zai sa su yi saurin barin gurin ya sa ta je ta hau kan gadon. "Ɗaga rigarki," ya faɗi cikin dakewa. Tashi ta zaune ta ce, "Ka san zan ɗaga rigar, me yasa baka faɗa min kan mu taho ba? Bayan yanzu doguwar riga ce a jikina, ta ya zan ɗaga kaga cinyoyina?" Ta faɗi hawaye na bin idonta. "Oh, wai cinyoyi that I don't see before," ya faɗi yana kallon ta cikin ido. Kallon da ba kowa bace za ta iya jure shi matuƙar tana lafiya ƙalau. Ƙasa ta da kanta ta ce bakinta na harɗewa, "Allah ya isa," ta koma ta kwanta ta janye rigar kamar yadda ya buƙata.